Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na 8. A haka dai ta zuba uban tagumi, amma ba don ta sadu da zancen ba, sannan sai yawo zancen Boka Uzu ne yake mata a rai, na cewa tabbas akwai wani abun da zai faru ɓoyayye a cikin wannan auren, amma sam shi ya kasa gano shi. To meye shi ɗin? Cewar Hajo a zahiri da bata san zancen ya fito a fili ba. Bayan sati ɗaya, yau ya rage saura sati 2 a ɗaura auren Fatima da Yusuf, Surayya da Alhaji Auwalu. Bakin Alhaji Auwalu wasai, sai yaƙi haƙora yake yana gama waya shi da Alhaji Lawan. Kallon Momi yayi sannan ya ce, Zulaiha, amma ina ta yi miki magana cewa idan har da wani abu da kike so kafin bikin nan ya ƙarasa ƙaratowa ki sanar da ni. Amma yau kusan kwana 3 ina zancen, sai ki ce min ba komai. To shikenan, ba zan tilasta miki ba, kuma na rarrashe ki iya iyawana. Don haka ga wannan ki yadda kika ga zai miki. Sannan idan kina buƙatar yin wani taro, wato gayyata, to ki sanar da ni, zan ba Salman kuɗi ku je a siyo muku duk abubuwan da za ku buƙata ɗin. Dadi ya ƙarasa faɗa yana ba wa Momi rafar 1,000 guda 10, wato naira miliyan 1. Har ya tashi zai fita Momi ta ce, wallahi Alhaji ba komai, iya gaskiyar kenan, bani da wata buƙatar kuɗi, kuma hakan ba wai yana nufin ina kishi bana farin ciki ba ne. A'a, iya abin da ke raina kenan, kuma ina muku fatan alkhairi. Sannan zan ajiye wannan kuɗin ko da buƙatar su ɗin za ta taso. Sannan Sajida ma na son ku yi magana tun jiya. Sosai Alhaji Auwalu zancen matar tasa uwar gidansa ya masa daɗi, kuma shi yasa yake ƙara ƙaunarta a ransa. San ba ta son tashin hankalin mijinta ko ɓacin ransa ko kaɗan. To shi kenan maman Sajida ta, na gode. Sannan da safe sai mu yi magana da mai dota na ji damuwarta, tunda yanzu ma maybe ta yi bacci, kin ga dare ya fara. A haka dai suka yi sallama ya nufi ɗakinsa ya kwanta abinsa, amma kafin ya yi bacci ya danna wa amaryarsa kira su rage dare, wato Surayya. Washe gari, tun da safe Lami ta shirya za ta fita unguwa, daga nan ta biya wurin Hajo domin kwana 2 ta daina jin motsinta, sannan daga nan ta biya wurin mahaifiyarta da babbar yayarsu. Gashi yau ya rage saura sati ɗaya ɗaurin auren. Yau kuwa saura kwana 4 biki. Gidan Malam Umaru ya fara ɗaukar harama, don ‘yan uwan Shafa'atu sun zo sun kai su shida, ita Malami ‘yan uwanta duk sun fara hallara. A haka ake ta shirin shagalin biki. Malam Umaru kuwa a cikin ‘yan kuɗaɗen da yake samu a wurin Alhaji Auwalu da ‘yan wanda suke hannunsa da gudunmawar da ya samu ya harhaɗa, ya yi ma Fatima set ɗin kayan ɗakinta da set ɗin kujeru, har da kayan kallo da keken ɗinki domin ta yi sana'a a cewarsa. Ita kuma dama Surayya, Alhaji Auwalu ya ce baya buƙatar komai sai matarsa, domin a gidan kuwa komai na buƙatar rayuwa akwai shi. Sannan kuma ya ba su miliyan 2 a kan idan suna da buƙatar da ta shafe su a wani ɓangaren to su yi. ‘Yan uwan Shafa'atu gwargwadon iko su ma sun ma Fatima kayan kicin ba laifi, ƙarfi bai fi jiki ba. Babu wani event da Fatima za ta yi, face kuɗin walima da Yusuf ya bata. A ɗan matsakaicin gidansa da ya saya a unguwar Dosa za a yi jere a gobe. Sannan ita ma Surayya Alhaji Auwalu ya ce a zo a tafi ganin ɗaki a sabon gidan Surayya, abinda suka ga bai yi musu ba sai su yi magana a canza shi. A haka zaman ya kasance dangin Shafa'atu na ɓangaren su, a nan suke nasu sha'anin da ɗan girke-girkensu da komai. Ita ma Lami a haka suke nasu girkin kullum da naman kaji ko naman sa. Kuma bayan ƙamshi ba abin da ke shiga tsakanin Lami da 'yan uwan Shafa'atu. Duk da a gidansu ake komai, amma ko tsoka ba su isa su ci ba. Gyaran jiki kam Surayya ta sha shi da tsimi da gumbuna da kaza mai sauƙe ni'ima. Duk babbar yayar Lami Anti Baraka, haka ta karɓi 80,000 ta haɗo su. A cewar su idan aka kai Surayya, Alhaji Auwalu ya ruɗe dan daɗi, har ya bata kujerar Makka ita da iyayenta. Ita ma Fatima ba laifi dangin mahaifiyarta ba laifi sun gyara mata jiki. Ita da ƙawayenta na yau suka nufi wurin lalle. Salima da Khadija da Bilkisu su ne kawai iya abokanan Fatima na ƙud da ƙud, komai a tare suke yi. Shi yasa ko ƙawayen Fatima da na Surayya ba sa shiri. Ita Surayya ita ce mai tarin abokanai sun kai su bakwai. Amma a haka kitsonsu da lallensu da gyaran jikinsu, hatta anko duk Alhaji Auwalu ya ɗauki nauyin shi, shi yasa sai ƙara maƙalewa suke yi. Yanzu aka dawo daga jeren ɗakin Fatima kan ba laifi ras an saka komai a ɗakin, ga gidan ita kaɗai abinta. Ciki da falo ne har da wani ƙaramin ɗaki da store da toilet na cikin ɗakin da kuma na tsakar gida wato public toilet. A haka kowa sai son barka ake, don kuwa ɗakin Fatima ba shi da makusa. Haba Hajo, Wai har yanzu jikin ne? Kin yi kwance ba wani kuzari dibis da ke tun ɗazu? Yanzu ba dan Talatu ba da Anti Baraka ba, da ko girkin nan ba a isa ƙarasawa ba. Kuma gashi Alhaji ya ce motoci suna hanya, za a kai ku ku gano gidan na 'yar naki. Yanzu ga kajin abincin gobe nan ƙwaya 30, na saka an yanka an fige su tun can, ga kuma naman sa da za a kawo. Kin san komai ake yi min hidima. Wallahi idan ba hannayenki a cikin hidimar ba na jin daɗi. Cewar Lami da ke zaune akan kujera zaman mutum biyu, ita kuma Hajo na kan kujerar zaman mutum uku. Dama tun Lami ita ma ta canza kayan ɗaki, ta zuba sabbin kujeru da kayan gado, ita ga ta uwar amarya za ta aurar da ‘yarta. Hajo da ke kwance tun ɗazu ta ce kanta na ciwon ƙarya tsabar baƙin ciki da ɓacin rai, ta ɗan yunƙura ta taso. Lafiyar ta ƙalau, hassada ce kawai ke damunta, shi yasa take ta sanya akan lamarin bikin da sunan rashin lafiya. Ga ta yi yawon wurin bokaye, amma amsa ɗaya suke bata, cewa auren Surayya da Alhaji Auwalu ba fashi. Sannan idan ta uzura a kai kuma za ta rasa ranta. A haka Hajjo dai ta bar zancen, amma tana ƙoƙarin ganin ta inda za ta sake ɓullo wa lamarin, domin ita ma ta tabbatar ‘yarta Safna sun dandali wannan arzikin ita ma. A haka cikin ɗan ƙarfin hali da kissa Hajjo ta ɗago kanta, tana yamutse fuskarta, ita a dole bata da lafiya. Zaune ta tashi sannan ta dubi Lami ta ce, kin ga Aminiya, dama yanzu nake son zan tashi. Magani na sha kuma yanzu alhamdulillah na samu afuwa. Yanzu tun da motocin zuwa ganin gidansu na hanya, bari sai mun dawo a fara aikin nan, ko kuma mu rabu biyu, wasu su tsaya su fara yin aikin, wasu su tafi gidan Surayya ɗin. Cikin kuwa jin daɗi Lami ta amsa kuma ta gamsu da shawarar ta Hajo. Sam ba ta son a ce ba hannun Hajo a wannan lamarin bikin, saboda aminiyarta ta ɗauke ta fiye da tunanin mai tunani, fiye kuma da danginta. A haka kuwa Safna ɗiyar Hajo da suke a cikin 'yan matan amarya ta shigo ɗakin da sallama, cewa su mama da wanda za su je gidan amarya su fito, domin motocin gasu a ƙofar gida Alhaji Auwalu ya turo kuma sun ƙaraso. A haka kuwa kowa ya miƙe ba mai yadda a bar shi, cewa sai ya gano ɗaki. Haka matan suka fito ri kusan su 15, har maƙotan Lami da dangin Malam Umaru kwaɗayayyu suka nufi waje. Motoci ne guda huɗu zafafa, wanda duk yawan masu zuwa ganin gidan sai da suka gaji motocin ko cika ba su yi ba. A haka aka ɗaga aka tafi, su dai dangin Shafa'atu na kallo, sai habaici ma da Lami ke musu bayan tafiyar masu ganin gidan. Wani katafaren gida ne motoci suka fara shiga a cikinsa, da ƙarasowarsu suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu. Tabbas kai da shiga cikin gidan kasan an zuba dukiya a cikinsa, domin harabar gidan kaɗai za ta iya ajiye motoci fiye da 10. Sannan gashi ya haɗu da ƙofofi da wunduna na gilasai, kowannensu sake da baki yake bin harabar gidan da kallo. Tuni Hajo ta yi wata mutuwar tsaye, ashe duk yadda take tunanin kuɗin Alhaji Auwalu ya wuce nan. Hannunta Anti Baraka ta jawo, cewa su shiga ciki. Nan take Hajo ta dawo daga tunanin da take. Mai gadi da direbobin motocin da suka kawo su ne suka jagoranci shigarsu zuwa babban falon gidan, kamar yadda Alhaji ya buƙata. Da shigarsu kowa baki sake jin irin ƙamshin da ya daki hancinsu. Cikin rashin tsammani suka ji Habibu mai gadi ya ce, Alhaji ya ce ko ina a buɗe, ku shiga, abin da bai muku ba, ku min magana ina daga waje, domin a cire shi a fitar da shi a canza wani. Bai jira amsar su ba ya fice ya koma bakin gate. Su ma direbobin motocin da suka kawo su fitowa za su yi. Sannan ɗaya daga cikinsu ya ce ma Anti Baraka, ko ina a buɗe yake, ku shiga ku ga komai da kyau. Ga duka ƙofofin shiga kowane ɓangare nan a cikin wannan falon, idan kun kammala muna daga waje. Ya faɗa shi ma suna fita waje. Cike da mamakin duniya da ya ishi su Anti Baraka da Talatu da Hajo da su Hanne maƙociyar Lami suka fara bin ko'ina na gidan da kallo. Tabbas gida ya ji komai banda tsiya. Komai na buƙatar rayuwa ba a gidan duniya ba ko a lahira Allah ya wadata ka da komai na rayuwa irin wannan, to tsakaninka da Allah sai godiya bare a gidan duniya. Gaskiya an zuba naira, naira ce ita da kanta ke magana a gidan. Ko fonico na kayan gado set uku ne, na Alhaji Auwalu ɗaya, na Surayya set biyu. Kowanne ɗakin da yake da kalar labulayen da ke ɗakin da lallausan kafet ɗinsa a shimfiɗe suna zuba uban ƙamshi. A ɓangaren kicin kuma duka kayan electronic ne ta ko ta ina, firij biyu ne a kicin. A haka sake da baki suka gama ƙare ma gidan kallo, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. A haka dai suka fito kamar an zare musu laka saboda mamakin gidan. Sosai wasu jin daɗi, wasu kuma hassada ce fal a cikinsu. A haka suka sa albarka sannan suka tabbatarwa da mai gadi da direbobin motocin da suka kawo su cewa komai yayi sai san barka. Su faɗa ma Alhaji Auwalu ba abin da za a canza, komai yayi a barsa a muhallinsa. A haka dai suka kwaso su aka maido su gida aka ci gaba da shagulgulan buki. Ranar buki. Yau ne ranar ɗaurin auren Alhaji Auwalu da Surayya, Yusuf da Fatima. A gidan Alhaji Auwalu. Tun da sassafe ranar biki na Alhaji Auwalu ya tashi ya nufi ɗakinsa na sirri.
Cikin shirinsa na tsafi kamar yadda ya saba. Doguwar rigarsa ya zumbula baƙa har ƙasa da rawanin tsafinsa jajawur. Kansa a tsaye dumfari sashen ƙasan, cewar gidan kowa na ɗaki, ba wanda ya bayyana kansa a babban falon gidan. Duk da ko rana tsaka ne, ba wanda ya isa ya gifta wannan sashen, bare har ya yi izgilin tasar ma wannan ɗakin da nufin shiga. Bayan ya ƙarasa ya rufe ne ya ɗauki kayan tsafin, tsawon lokaci yana wasu surutai masu wuyar fahimta, sannan yana kiran sunan shugabansu Askin su Kiso. A hankali ɗakin ya yi ɗif da duhu, bayan wani lokaci kuma sai ya ɗan washe ba sosai ba. Haka shugaban tsafinsu Askin su Kisu ya bayyana a cikin ƙwaryar jinin da ke ajiye a gaban Alhaji Auwalu, tamkar talabishin. A haka bayan ya gama yi masa kirarin ban girma ne, ya kuma sanar da shi cewa yau za a ɗaura masa aure kamar yadda ƙungiya ta gindaya masa sharaɗi. Sosai Askin su Kisu ya kece da wata mummunar dariya, bakinsa na hayaƙi a cikin ƙwaryar jinin. Sannan ya ce, "Na jinjina maka Auwalu, sannan ka tabbatar baka sami kuskure wurin gudanar da aikinka ba. Ka ɗauki ƙwaryar da ƙungiya ta baka ranar da ka cika kwanaki 21 da aure, ka ƙwaƙulo mana idon wannan amaryar taka da nononta ɗaya da kuma naman gabanta kamar yadda aka buƙata. Sannan a kafe mana duk ilahirin jinin da ke jikinta a mazubinmu. Sannan an ƙara ma kwanaki a yanzu ba kamar yadda aka ɗibar ma ba daga farko. Don haka za ka haɗo mana da harshenta sakamakon ƙara kwanakin da aka yi muku. Idan ka bari aka samu matsala, to tabbas za ka yi nadama Auwalu." Ya ƙarasa faɗa ya ɓace ɓat, sai hayaƙi da ke fita a cikin ƙwarya. A hankali Alhaji Auwalu ya miƙe tsaye yana jin daɗi a ransa, ƙungiya ta ƙara masa tsawon kwanaki, saɓanin sati ɗayan da aka bashi a farko. Sannan yanzu ya san tabbas ba za a zarge shi da mutuwarta ba, tunda ba farar ɗaya hakan za ta faru ba. Sannan dole ya nemo mafita ta hanyar da ko bayan ran Surayya ba wanda zai zarge shi. Haka ya cire kayan tsafinsu da ke jikinsa ya dawo ɗakinsa, ya ci gaba da shirin biki da kuma karɓan kiran abokan hulɗarsa da kuma aminansa Alhaji Abu da Alhaji Tukur da Alhaji Lawan. A haka har rana ta fito ran shi fes abin shi. Hajiya Zulai kan ba wanda ta gayyato da sunan mijinta zai ƙara aure. A maƙota kawai ta aika da take abin arziki da su da kuma ‘'yan uwanta da aminiyarta Hajiya Rabi. A haka kamar ba a taro ba laifi kuwa gida ya fara tara mutane har ta ɓangaren Alhaji Auwalu da suka zo. Dama jiya Salman ya siyo musu komai na buƙatar yau na abinci da lemu, drinks da komai. An bayar an sarrafa musu kawai a kawo har da ƙaton san da Alhaji Auwalu ya sa aka yanka. Wai a cewarsa a sa a miya da jalof ɗin da za a yi. Tun safe Momi ba wani kuzari a jikinta, don tabbas ba macen da mijinta zai ɗauko zancen aure komai tsufanta kishi bai dame ta ba. Musamman yau shekara kusan 30 da aurensu da shi, bai taɓa kusantar wata mace ba, face ita, amma gashi yau tarihin rayuwarsu zai sauya. Shiru ta yi kamar za ta sa kuka. Tsaf Hajiya Rabi ta fahimci Momi, shi yasa ta tashi ta dinga rarrashinta har ta ɗan warware, sannan suka ci gaba da sha'anin bikinsu. A gidan Malam Umaru, shagalin buki ake ba kama hannun yaro. Rahamatu aminiyar mahaifiyar Fatima wato Shafa'atu duk ta yo gayyata. Ga dangin Shafa'atu da na Malam Umaru da na Lami da nata dangin. Kowa sha'aninsa kawai yake a tsakanin Lami da 'yan uwan Shafa'atu, ba mai shiga sabgar wani. A haka har ƙarfe 2:30 ta yi, aka ɗaura auren amarya Fatima da angonta Yusuf, Alhaji Auwalu da amaryarsa Surayya. A haka aka ci gaba da shan shagalin biki har dare, inda Yusuf ya turo mota uku na ɗaukar Fatima amarya, inda shi ma Alhaji Auwalu ya turo tarin motoci da za su ɗauki Surayya sun kai 20. Duk zalamar 'yan kai amarya, a haka suka yi ta tururuwar shiga motar don kawai a je a yi gulmar ganin inda za a kai Surayya ɗin. Amma a haka suka yi suka gama, wasu motocin ma a empty suka tafi saboda yawansu. Ita Fatima mota uku ce rak Yusuf ya turo, amma ko cika ba su yi ba. Kowa a cewarsa gidan Surayya yake so ya gani. A haka dangin mahaifiyar tasu suka ɗauke ta suka kai ta ɗakinta. Bayan komai ya lafa, ango Yusuf cike da shauƙin amaryarsa abokansa suka rako shi har ɗaki. Bayan an gama sayan baki ne da ƙawayen Fatima ya raka su aka maido kowa gida lafiya, sannan ya dawo suka ɗan taɓa zance. Duk da ita Fatima ɗin sai sharƙar kuka take. Da ƙyar ya samu ta ɗan ci naman gasasshen kazar da ya shigo da ita, sannan ta sha drinks. Alwala suka tashi suka ɗaura, ya jagorance su suka yi sallah raka'a biyu kamar yadda musulunci ya tanada. Sannan ya yi mata tambayoyi a game da addinin musulunci wanda shari'a ta hukunta ya bincike ta. Cikin sa'a kuwa gwargwadon iko Fatima ta yi nasarar amsa tambayoyin na angonta, duk da Lami ba ta barinta zuwa makarantar Islamiyya da na zamani. A haka take guduwa ta tafi, sai dai idan ta dawo ta yi mata dukan tsiya. Ɓangaren sallah, tsarki da komai, haka ta bashi amsa. A haka suka yi addu'a suka shafa. Sannan ya sake dafa kanta ya yi mata addu'o'i, sannan ya ce su je ta canja kaya domin su kwanta.
Amma a haka ta dage ita da su za ta kwanta, duk tsoron Yusuf ɗin ya kama ta duk da tana matuƙar son sa. Shi kansa Yusuf ɗin sai rawar ƙafa yake yana zumuɗi, saboda ya tabbatar ya shawo kan amaryarsa da yake mugun so, su samu su raya wannan muhimmin daren ƙwalli ɗaya tak a rayuwarsu. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.